To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yau magana shehin malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ita ce take ta yamutsa hazo, inda ya ce Allah ba zai karɓi tauhidinka ba da ibadarka ba har sai kana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wani ɗalibi ya yi wa malaminsa, malamin ɗariƙa, wata tambaya akan ya ake girmama manzon Allah, sai gashi ya kaya baki yana ba shi amsa daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu alkhairi, ya ba mu ikon yi wa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soyayya tuƙuru ka'in da na'in wacce ta inganta kuma ta dace, sannan kuma mu san hakkin manzon Allah a kanmu da kuma hakkin Allah. Allah ka ba mu ikon rarrabewa. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Wannan mai tambaya ya ce wai ya ce wani malamin sunna ya ce Allah ba zai karɓi tauhidin ka ba da ibada ka sai ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to dan Allah ya ake girmama manzan Allah? Magana da ya faɗi gaskiya ce, sai dai tambaya ya ake girmama manzan Allah? Girmama manzan Allah shi kanshi yana cikin tauhidi, domin girmama manzan Allah shine yarda da cewa shi manzan Allah ne. Shi kuma babban abin da ya zo da shi shine tauhidi. Ina ba zan fahimta. Gaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk abin da ya faɗa. Daga ciki shi ya zo da magana cewa kar abota wa kowa sai wa? Sai Allah. Shi yasa tauhidi yana da alaka, ba za ka samu tauhidin ba sai ka girmama manzo Allah, domin girmama shi zai sa ka yarda da cewa manzo Allah ne, abin da ya zo da shi ka yarda da shi gabaki ɗaya daga wurin Allah ne. Sannan yana daga cikin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girmama sunnar shi, sannan kuma son shi fiye da iyayen da suka haifi mutum, son shi fiye da kowa a duniya. Da duk duniya za su taru su ce a yamma, annabi ya fito shi kadai ya ce a gabas, na annabi za ka bi. Ina ba zan fahimta. Sannan ka so shi a zuciyarka fiye da kowa. Idan aka ce annabi ya ce, ba za ka yi kokonto ba. Abinda kake buƙata shi ya tabbata ya ce. Idan ya tabbata ya ce, sai ka yi irin na Abubakar Siddiq, an wuce wuri. Ƙurisha suka zo ka ce Abubakar, eh, ka ce ka yi imani da shi manzo Allah ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ya ga wata magana, bari za mu ji nan ma ka yarda da shi. Ya ce me ya faɗa? Shi ba a bakin annabi ya ji ba. Ya ce muna wai jiya da daddare an tashi da shi daga Makka an je Baitul Maqdis da shi. Baitul Maqdis ɗin nan wata ɗaya muke a raƙumi in za mu je. Ya ce wai jiya aka tayi da shi cikin dare kuma aka dawo gashi nan tare da mu. Wannan ma ka yarda? Ya ce tsakaninku da Allah ya faɗa? Suka ce tabbata ya faɗa. Ya ce gaskiya ne. Shi abin da yake buƙata kawai ya tabbata annabi ya gai. Ya ce ku kuke magana Baitul Maqdis daga nan Makka zuwa can. Ya ce ni da nake gaskata shi daga akan labarin da ya zo daga saman bakwai. Tsakanin wannan inda muke zuwa sama ta ɗaya shekara ta tafiya ce ta shekara 500, ba shekara tafiyar wata ɗaya ba. Ya ce yana zo min da labari wanda yake sama da saman bakwai, ina gaskanta shi, barantana wannan. To shi yasa ake so shi mumuni idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ya yarda da ita. Da haka yadda yake tambaya ya ake girmama manzon Allah, shine cewa babban girmamawa da zaka yi wa annabi shine ka yi imani da cewa shi manzon Allah ne, kuma ka yarda zaka bi sunnar shi, kuma ka yarda babu wanda ya kamata ka so sama da shi, sannan ka yarda da cewa duk abin da ya faɗa babu son rai a cikin magana ce daga wurin Allah. Idan kai haka ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da wannan malami yake faɗa.
To wannan kenan. Haƙiƙa dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin ni da kai mai sauraro. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Salati zuwa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika mana burukanmu na alkhairi, darajar soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen jawabi daga bakin shehin malami, malamin ɗariƙa, inda wani ɗalibinsa yake masa tambaya dangane da abin da ya shafi meye girmama manzon Allah, inda ya kada baki yake ba shi amsa kamar yadda kuka ji daga bakinsa kuka saurara, wanda tun asali magana ta ɗauko ne daga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya yi wata magana cewa Allah ba zai karɓi tauhidinka ba da ibadarka ba har sai kana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne mai wannan tambayar, shin ya ji wani malamin Ahlus sunna ya yi wannan maganar? To yaya ake girmama manzon Allah? Batutuwa dai suna ta gudana, wanda a cikin wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku shi ma ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna, wato Sheikh Baffa Hotoro, inda shi ma yake fayyace asalin mece maganar Malam Aminu Ibrahim Daurawan, inda Sheikh Baffa Hotoro yake ganin ai tauhidi shine akan gaba kafin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasin haka kuma malaman ɗariƙa suna ganin cewar dole tauhidin ma ba zai zo ba sai ka so Annabi, wato san Annabi shine akan gaba kafin ma tauhidin. To wannan dai batu ne dai wanda na malamai ne bisa fahimtar kowa da kowa da kuma hujjojinsu. Fatanmu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace, ya yi mana gamdakatar, ya saka mana da mafificin alkhairi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah ka bar mu da san manzon Allah, da yi masa biyayya, da yi masa ɗa'a, da bin karantarwarsa, da kuma umarni da haninsa, da kuma umarni da sawarsa, domin akasin bin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ba ta nuna ɗaya daga cikin girmamawa da kake wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka ba mu ikon girmama shi, mu so shi kaɗa'an ba tare da mun jingina masa wani aiki naka ba. Allah ka karɓi ayyukanmu na gari, ka rusa ayyukanmu wanda ba na gari ba. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.